خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد.
Waɗanda suke jin tsoron Allah haƙiƙanin tsoron shi su ne masu ilimi. Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Haƙiƙa waɗanda suke jin tsoro daga cikin bayan Allah, suke jin tsoron Allah a cikin bayan Allah, su ne malamai. Malamai kenan masu ilimi. Don haka ilimi shi ke sa mutum ya ɗaukaka Allah, ya ga darajar Ubangiji, ya girmama shi, saboda jahili bai san darajar Allah ba. Jahili wasu abubuwa ya sani, amma mai ilimi shi ya san halittun da Allah ke yi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Ga komi shi mai ilimi zai ga cewa lalle wannan abin ilimi ne na Allah, wannan abin Allah ya halicce shi. In ba don Allah ba, da wannan ni'ima ba za mu same ta ba. Kai kan mai ilimi shi ke darajanta Allah haƙiƙanin darajantawa. Har wa yau, saboda daraja ta ilimi, Allah ya abin nan ya haɗa shaida shi wannan abin nan a bashi sai a aje can. Ehen. Duk wanda yake da idan ya taimakawa ga akwatai can gefe da gefe, ya je ya kai. Mun gane ko jama'a ko? Allah ya haɗa shaida shi da shaidar bayan shi da kuma shaidar mala'iku da ma'abuta ilimi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi. Mala'iku su ma sun shaida, ma'abuta ilimi su ma sun shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Ubangiji. Ƙa'imin Allah na tsayuwa bil qisti da adalci. Masu ilimi kawai suka san wannan. Da Allah shi kan shi kamar da yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Haƙiƙa ni na haramta zalunci ga karan kaina, Allah ce ba ni zalunci, sannan na sanya zalunci ya zama tsakaninku haramun. Duk wanda ya yi zalunci, duk wanda ya yi zalunci aikin haramun ne, kaba'ira ce yayi. To ba wanda suka san wannan daga Allah sai mala'iku sai ma'abuta ilimi. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah al-azizul Hakim, mabuwayi hakimin mai yawan hikima. Allah duk abin da yayi zaka ga cewa akwai hikima a cikin shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hikima ga abubuwa ga komai. Akwai hadisai da dama da suka zo game da falalar ilimi. A ciki akwai hadisin Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, wanda hadisin nan Bukhari da Muslim sun rawaito shi, bal muttafaqun alaihi ne, hadisi wanda yake daraja ta farko a cikin rankin na hadisi. Allah mada Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullaha bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufin alkhairi gare shi zai sanar da shi addini. Don haka in kaga Allah ya sanar da kai addini, to ka tabbatar da cewa ba komai Allah ya niyya gare ka ba face alkhairi. Har wa yau za mu ga saboda darajar ilimi, saboda darajar ilimi haramun ne kai hasada mutum, amma aka ce Annabi ya ce la hasada illa fi isnai, babu hasada sai ga mutum biyu. In ka yi hasada su akan abin da suke yi, ka yi daidai. Amma apart from waɗannan mutanen guda biyu, duk wanda ka yi hasada ka yi kaba'ira kuma kana jayayya da Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin farko shine wanda Allah ya ba dukiya, Da Allah ya bashi dukiya, sai ya zama yana kashe ta, yana ciyar da ita, yana ba da ita ta hanyar tafiyar da alkhairai. Gina masallaci ne, gina makaranta ne, taimakon marayu ne, ba da kuɗi ne a je da'awa, taimakon gajiyayyu ne, kai kan dukkan ayyuka na alkhairi nan dukiya shi ke ƙarewa. To babu hasada irin wannan ka ji cewa ya da Allah zai bani kuɗi da zan yi irin nashi ko fiye da nashi. Don haka irin wannan hasada ba a ƙi ta ba. Na biyu, sai mutumin da Allah ya ba ilimi, wannan ilimi yana karantar da shi ga al'umma, yana ɗauke musu jahilci. Shi ma ka yi guri na Ubangiji, in Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ilimi, za ka yi irin nashi, za ka riƙa karantar da mutane, kana yi musu wa'azi domin ka ɗauke jahilci gare su. Don haka wannan kawai mutanen biyu su aka halatta ka yi hasada da irin yadda suke yi, don kai ma Allah ya baka, in Allah ya baka ka yi irin nasu. Bayan wannan, ilimi dalili ne na shiga aljanna. In mutum ya mutu ta hanyar ilimi, yana neman ilimi ko yana karantar da ilimi, matuƙat ya kyautata niyyar shi, to zai shiga aljanna. Abu Huraira radiyallahu anhu, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito wanda wannan hadisi, Imam Muslim ya kawo shi a cikin littafin shi Sahih Muslim, yake cewa duk wanda ya shiga wata hanya, a hanyar ne yana neman ilimi a kanta, to Allah zai sauƙaƙe mashi hanya zuwa aljanna. Wato ma'ana, kai ka duk wanda yake hanya ta ilimi, hanya aljanna ce yake ciki. Don haka a kyautata niyya, a nemi ilimi, mutum a zai kasance a hanya ta aljanna. Har wa yau, saboda darajar ilimi fa jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan ɗan adam ya mutu, gaba ɗaya komai nashi zai tsaya sai abu uku. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, sadakar da ka yi ta amma kullum ladata income na shigo maka, investment ne na lada. To ko ka mutu, irin wannan ladaka ba ta tsayawa. Amma duk sauran ayyuka, kana mutuwa za a gaggama littafinka a rufe shi kenan, sai a sa ma shi a abin nan a gefen wayar ka, gobe alkiyama in ka zo sai a fitar da shi. Wa nukhrij lahu kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. To amma banda sadaka mai gudana, wace irin sadaka ce mai gudana? Misali, mutum ya shuka bishiya, duk wanda ya zo ya tsaya a ƙarƙashin wannan bishiyar ya ji inuwa ya ni'imta, za a kai maka lada. ‘Ya'yan itacen ta ya tsinko, mangwaro ne ko lemu ne ko gwanda ne ko ayaba ce, za a baka lada. Ko rijiya, duk wanda ya zo sha ruwa ɗin nan, duk ko bayan shekara nawa ne, kana da lada. Masallaci, duk wanda ya zo ya yi sallah, za a baka ladar sallar da ya yi, kuma ba ladar shi za a ɗauka a baka, ladar shi tana nan cike, sai Allah shi ma ya baka wata lada. Kai kan duk wani aiki na alkhairi wanda ka yi wanda bai tsaya ba, to sadaqatul jariya ake ce mai, sadaka mai gudana. Na biyu sai ilimi mai amfani. Don haka ashe mutum in zai karantar, ya karantar da ilimi mai amfani. Duk ilimin da ka karanta suwa mutane suna amfani da shi, ranar alkiyama za ka gani sakamakon shi. Ka zo kila a rayuwarka gaba ɗaya baka wuce shekara 60 ba kan mutu. Kuma cikin shekara 60 ɗin nan bai wuce kila shekara 10 ba ko 20 ka karantar. To in ka ga ladar da kila shekara 100, 200, har duniya ta tashi ana kai maka commission.
Sai na uku, aw waladin salih yad'u lahu, ko ɗa na kirki wanda yake mashi addu'a kullu yana cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ko da yaushe ɗanka, dan shi ne ake son mutum in ya haifi yaro ya mishi tarbiyya ta kirki, tarbiyya ta gari, domin in ya mutu ya riƙa neman mashi gafara, yana a roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ya ji ƙanshi da shi da mahaifan shi kamar da suka ji ƙanshi suna ƙanana, shi na ƙarami. Har wa yau jama'a, Sayyidina Aliyu ke cewa ya isa ilimi yayi alfahari da kanshi, saboda ilimi, muna jin wannan, saboda ilimi wanda bai da ilimi sai ya kama iddi'a'in shi, ya kama claiming ɗin shi. Sai ga mutum jahili, typical jahili ne, ɗibgaggen jahili ne, amma yana son a ce mai ilimi ne. Kuna jin wannan ko? Sannan idan an ka jingina shi aka ce mai mai ilimi, ko da ya san bai da ilimi, aka ce kai wani yana da ilimi, sai ya kama farin ciki. Shi kuma jahili fa ya ishi jahilci abin zargi, abin gudu, ya zama jahilin ma bai son a ce mashi jahili. Jahilin ma bai son a ce mashi jahili, sannan kuma bai yadda ya siffanta kan shi ce ni jahili ne. Duk kaga jahilin da ya ce shi jahili ne, to bai da hankali. Ko dai ba jahili ne sai dai ya shiru. Don haka har wa yau wani bawan Allah ana ce mai Fudail ibn Iyad yake cewa ba wani kyauta da aka ba mutum a duk duniya irin kyautar da ta kai annabta. Sannan bayan annabta babu kyautar da ta kai darajar ilimi. Don haka daga darajar ilimi, daga darajar annabta sai darajar ilimi. Don ko ranar alkiyama waɗanda ke bin annabawa su ne masu ilimi. Don haka jama'a, ilimi ba ƙaramar kyauta ba ce, ba ƙaramin alfahari ba ne. Da ilimi ake bauta ma Allah, ba a bauta ma Allah da jahilci. Mu wannan ilimi duk da muke magana na farko shine ilimin addini. Dan Allah madaukakin sarki ya gaya muna, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba halicci mutum da aljanni ba sai dan su bauta mai. Don haka ilimi sai ka same shi zaka bauta ma Allah. Dan shi ne annabawa kafin Allah shi aiko su sai da ya karantar da su, sannan Allah ya aiko su. Ta wannan nake cewa ya kamata mu nemi ilimi. Wanda duk ya samu kanshi a garin Abuja lallai ya gode ma Allah. Gari ne ba na kasuwanci ba kawai, gari ne ba na mulki ba kawai, gari ne har na neman ilimi. Yanzu dukkan kwanukan sati gaba ɗai za ka samu cewa akwai masallatai daban-daban wanda malaman ilimi, malamai suke karantar da ilimin addini daban-daban. Wannan masallaci wa malam wani, wannan masallaci malam wani, Asabar akwai karatu kaza, Lahadi akwai karatu kaza. Don haka ashe kai idan baka tashi kan nemi ilimi ba, baka da hujja wajen Allah. Da yanzu ka samu kanka a wata can ƙasa, ƙasar kafurai, babu ilimi, babu masu karantar da ilimi, kana iya laɓewa da wannan hujja. To amma yanzu duk wanda yake zaune a wannan garin na Abuja ba da hujja. Ta wanda nake cewa mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi ka tambayi kowane masallaci a schedules ɗinka. In baka da lokaci ran Asabar, kana da shi Lahadi. In babu shi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Baka cewa duk waɗannan kwanakin gaba ɗaya baka da ranar neman ilimi. Dan kai ba zuwa kai ba kawai neman kuɗi Ko neman duniya, saboda dalilin da Allah ya sa aiko ka, Allah ya halice ka shine neman abin nan ibada. Neman ilimi kuma ibada ne. Allah ya gaya mana ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To don haka babban al'amari da Allah ya zo ka kai ka yi shine ibada. Ibada ba ta yiwa kuma sai da ilimi. Ma la yatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Don haka dole a nemi ilimi. Da wannan nake tunatarwa a yau akwai yau karatun da Malam Shak Yahaya Haifan zai fara a masallacin Bera ɗin nan. Mu ma gobe insha Allah za mu fara karatu na Nailul Autar fi sharhi Muntaqal Akhbar a wannan masallaci, duka tsakanin magariba da isha'i, awa 1 insha Allah. Shi na Malam Shak Yahaya Abdulrazak Yahaya Haifan, abin da shine tashih, abin ga sahihu, abin at-targhib wa tarhib, ingantattun hadisai wanda suka zo cikin littafin at-targhib wa tarhib. Mu kuma a nan za mu yi Nailul Autar insha Allah. Dukkan su dai littafai ne na hadisai, kuma littafai ne masu kima a ɓangare a duniya ta ilimi. Haka sai mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu halarci darussa. Akwai darussa daban-daban kowace rana da ka sani, ka je ka bincika. Fatar Allah ya ba mu ikon halarta, Allah shi ba mu ikon, ya ba mu ƙarfin gwiwa na naci da dogewa da ɗorewa, ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma ba mu ikon amfani da ilimin da ya ba mu. Nan zan dakata. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum.